Bisani aka shafe wannan hukuncin na cewa ƙaho yana wato ɓata azumi. Wannan ku hadisi da ya tabbata daga Abdullahi ɗan Abbas cewa ihtajama nabiyyu sallallahu alaihi wasallama wa huwa sa'im. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ko ya sa an masa ƙaho a lokacin kuma yana azumi, kuma bai nuna cewa azumin ya kare ba. Wannan kuma shine abin da ya zo daga ƙarshe, kamar yadda hadisin ya tabbata cikin Sahih Bukhari. Saboda haka dai malamai sun ce ko da kaga hadisin da yake cewa a yin ƙaho yana karya azumi, to wannan hadisin mansuhi ne da wannan wanda muka kawo a ƙarshe. Sannan abu na gaba wanda ya halasta shi ma, akwai ruwaya daga Abdullahi ɗan Abbas cewa ya halasta ɗanɗana abinci, musamman ga mata wanda yake wata sana'a wanda ake haɗa wani abu wanda zai zamanto ana so a gane ƙarfin yanayin ɗanɗanon. To ya halasta mutum ya ɗanɗana wani abu na zaƙi ko kuma gishiri, amma da sharaɗin shi ma abin ba zai je maƙogwaronsa ba. Kamar yadda wannan ita ma ruwaya ce daga Abdullahi ɗan Abbas, Imam Bukhari ya fitar da ita a matsayin hadisi mu'allaq. Da haka shi ma malamai sun halasta ɗanɗana abin da za a ci, kamar mata da girki, kamar yadda muka faɗa. Sannan abu na gaba daga abubuwan da suka halasta ga mai azumi shine ya halasta mai azumi ya sanya kwalli ko kuma abin da ya kama da abin da ake sawa a ido, ko abin wankin ido, ko wani abu mai kama da haka, wanda galibi wata ran ana iya jinsa a cikin makogwaro. To wasu malaman sun yi saɓani kan cewa saboda jinsa da ake a makogwaro bai halasta ba. To amma abin da Shekul Islam Ibn Taymiyya da ɗalibinsa Ibn al-Qayyim a cikin littafinsa Zadul Ma'ad suka rinjayar shine cewa ya halasta ka sa kwalli in kai mai sawa ne, ba wai lada ne na musamman ba ga mai wanda ya sa, amma dai in kana sawa ko kuma wani ne ya sa za a sa wani abu a ido, shi ma ya halasta. Sai kuma abu na gaba wanda shi ma halas ne shine sabul ma'il bari, mutum ya zuba ruwa ko kuma ya shiga wanka saboda azumi, rana ta yi rana, sai mutum ya shiga ya wanka. Wannan babu laifi ga mai azumi, ko masu jika kansu ɗin nan ana azumi suna ganin za a samu afuwa, shi ma babu laifi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya zo a cikin Sahih Bukhari daga Abu Hurairah, cewa manzo Allah ya kasance yana zuba ruwa a kansa alhali kuma yana azumi. Saboda haka wannan ba laifi ba ne ga masu yin wanka, malamai da yawa da sun yi magana. Sannan abu na gaba shi ma halascin mai tafiya, kamar yadda muka yi faɗa cewa mai tafiya zai iya shan azumi ko kuma ya azumi, wannan zaɓi ne a hannunsa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra. Allah sauƙi yake nufi. To sai dai kamar yadda ya tabbata daga Hamza ko Hamzatu bin Amru al-Aslami cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je tambaya, saboda shi an ce mai yawan yin azumi ne, ya tambayi manzon Allah ya ce zai tafiya yayi azumi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa sum in shi'ta wa aftir in shi'ta, in ka ga dama kai azumi, in kuma ka ga dama ka sha. Saboda haka zaɓi na wurinka. Kuma haka na Anas bin Malik yake cewa mun yi tafiya tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin watan Ramadan. A cikin mu akwai mai azumi, manzon Allah bai zarge su ba, akwai wanda baya azumi kuma su ma bai zarge su ba. Saboda haka wanda ya ga zai iya yayi, wanda ba zai yi ba, wannan shine a kowanne halal ne. Baya cikin tsoron Allah kawai kai azumi dan ka sha wahala, kamar da manzo Allah ya ga an wani inuwa aka ce menene, ya ce ai azumi yake, aka ce ai baya cikin nagarta, wato a ce wai lalle dan kana halin tafiya zaka sha wahala kuma ka ce sai ka yi azumi. Wannan ba cikin baya cikin ba wani ƙarin lada ko kuma jarumta ba ne. To haka zalika kuma idan mutum ya ga zai yi, wanda ba zai ba ba zai ce shi kuma ya yi laifi ba. Wannan dai shine. Haka na mara lafiya, an halasta wa mara lafiya rashin lafiyar da take da alaƙa da ƙaruwar wahalar azumi. Idan azumi ya yi, idan ya azumi, ba wai kowace kan kaga mutum yana da rashin lafiya ya kaɗan, malamai ba su halasta haka ba, cewa dan mutum yana ɗan jin wani ɗan mura ko ɗan wani ƙaramin ciwon kai da bai da alaƙa da idan ya yi azumi ƙaruwar wannan ko rashinsa. Abin da ake magana rashin lafiyar da za ta iya ƙara wato abin da ya shafa azumin ya wahalar ta wuce ta ƙa'ida, ko kuma ta ƙara Haka zalika alhaid wan nufasa, mata da suke haila da kuma suke wato jinin wato haihuwa. Wannan ba ma halas yake nuna ba, wajibi ne mace, ijma'in malamai, cewa tana haila ba za ta yi azumi ba, haka nan tana jinin haihuwa ba za ta yi azumi ba, sai ta rama a gaba. To haka zalika a shekul kabirul fani, tsoho tukub-tukub da tsohuwa tukub-tukub, ita ma ya halasta a ƙyale ta ci abincinta idan ta ga ba za ta iya yin azumin ba, saboda Abdullahi ɗan Abbas ke cewa har yanzu wannan ayar su ba a shafe ta akan su ba, wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, cewa wanda zai yi da kyar, tsoho da tsohuwa, har yanzu suna ƙarƙashin wannan aya, cewa idan sun ga ba za su iya ba, kawai ba sai sun yi azumi ba, kawai sai su ciyar da mutum, kamar yadda aka samu Anas ibn Malik, ɗaya daga cikin manyan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma khadimin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya daɗe a cikin sahabbai, kusan shine na biyun ƙarshe a mutuwa. Ka cire Abu Tufail, to Anas ne ya rage, shine na biyun ƙarshe a mutuwa. To ya tsufa da yawa, saboda haka har ya kai lokacin da ya zama shehun fani ɗin da muke magana. Saboda haka ya kasa yin azumi, lokaci guda ma ya tara mutum 30 ko 29 ya ciyar da su a matsayin azumin da zai yi. Saboda haka in tsoho ba zai iya azumi ba, abin da aka ce kawai sai ciyar, kamar yadda wannan aya Abdullahi dan Abbas ya tafsirin ta haka, wa alal ladzina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Abu na gaba sai mai ciki da mai shayarwa, ita ma ya halasta mai ciki ko mai shayarwa ita ma ta yi sha azumi, kamar yadda muka faɗa, al'asuli dai shine yin azumin, amma ya halasta cewa idan sun ga za a sha wahala da ta wuce ƙa'ida su sha, kamar yadda hadisi ya zo daga Anas ibn Malik, amma ba wanda muka faɗa yanzu ba Anas ɗin. Akwai Anas ibn Malik al-Ansari, akwai Anas ibn Malik al-Qa'abi. Wannan shi muke magana da biyun wanda malamai suka ce shi kaɗai ne wannan hadisin da ya rawaito. Yake cewa ta rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo wurin su, kuma sun je gurinsa, ko kuma ya an samu ganima, ya bi sawun doki wanda aka ce nasa ne ko kuma na makocinsa. Da ya je tarar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dama manzon Allah suna halin tafiya kenan, sai ya tarar da manzon Allah yana cin abinci da azumi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, ka zo mu ci abinci. Udin faqul, zo mu ci. Sai ya ce, ya Rasulullahi, fa qultu, inji shi ana yake cewa, inni sa'imun ya Rasulullah, ai azumi nake. Fa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, udinu uhaddisuka hadithan, ya ce matso in gaya maka wani hadisi. Yace ka sani, inna Allaha wada'a anil musafir, Allah ya sauke wa matafiyi shaɗar sala, rabin sallah. Rabin sallah Allah subhanahu wataala ya sauke wa matafiyi, ma'ana kana halin tafiya za ka iya raka biyu, wannan shi aka fi so ma. Kuma sannan ya ce wa anil hamili wal murdi as-saw ko asiyam, a wata riwaya din, cewa ita kuma mai shayarwa da mai ciyarwa da mai ciki, ita ma an ajiye mata azumi, an sauke mata azumi. Wannan malamai sun ce a hadisi ne ingantacce, kamar yadda Abu Dawud da Ibn Majah da Tirmidhi da wani wasu suka rawaito da isnadi ingantacce. Sai dai ƙarin bayanin malamai wajen in ta kaga hadisin kawai ya nuna ana mace tana iya saukewa in tana da ciki, amma ƙarin bayanin me ake yi in an sauke shine malamai suke saɓani, saboda hadisin bai faɗa me za ta yi ba. Wasu suka ce in ta sauke, in ta samu sauƙi ko ta zama bata da ciki, za ta rama kuma za ta ciyar da mutum ɗaya. Wasu kuma suka ce a'a, in ta rama, in ta ciyar kawai ba sai ta rama ba. Kuma kamar yadda na faɗa, malamai da yawa suna yin wannan, fuqaha sun yi saɓani akan wannan, amma muka koma maganganun sahabbai, an samu daga cikin sahabbai wasu sun sa baki ko sun yi fatawa akan wannan, cewa kawai ciyarwa ne akan wacce take shayarwa, babu ramawa, ciyarwa ne akan ta. Amma dai yawancin fuqaha suna ganin sai ta rama kuma sai ta ciyar. Wannan dai dangane da abin da ya shafi mai ciki kenan. Sai a gurguje abin da ya shafi Siyama ila layl, sannan a cika azumi zuwa dare. To wasu daga cikin mutanen da ba sa bin fahimta ta magabata sai suke ba da fatawar cewa sai duhu yayi, sai dare yayi, sannan ake wato buɗe baki. To shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansa ya fassara wannan aya. Me ake nufi da atimmu siyama ila layl? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa iqbalul layli ne wa idbarun nahari wa iktifa'u qursi shams. Abinda ake nufi kenan, lokacin da wato dare ya fuskanto, wato shi kuma wato wuni ya ba da baya ya tafi, shi kuma aka daina ganin kwansan ranar, aka daina ganin sa. To sannan kawai inda kun daina ganin kwansan rana, batun hasken gari wannan baya hana a ce a alleli ta shigo dangane da hukuncin azumi. In dai an daina ganin rana ta faɗi, to wannan shine abin da ake magana a kai. Shi yasa abu ne mai matuƙar muhimmanci mutane su sani cewa gaggauta buɗe baki a wannan addinin abu ne wanda yake janyo mata alkhairi mai yawa. Saboda ba ƙaramin abu ba ne a mutane su dinga gaggauta buɗe baki, kamar inda aka ce a wancan karan a jinkirta sahur. Wannan abubuwan guda biyu alkhairi suke janyowa wannan al'umma. Ga kaɗan daga cikin alkhairan da ake samu. Daga ciki akwai hadisin Abu Huraira shi ma, wanda Imam Bukhari ya fitar, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa: la yazalu nasu bi khairin ma ajjalul fitra. Mutane ba za su gushe a cikin alkhairi ba mutukar za a yi azumi ana shan ruwa mutum ya buɗe baki. Kada ya dakata masu cewa sai an ga duhu yayi. Wannan kam ba za ku gushe ba a cikin alkhairi. Sannan kuma shi buɗe baki, kamar yadda ya sake tabbata a cikin wani hadisin cewa wato sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda yake faɗa: la tazalu ummati ala sunnati ma lam tantazur bi fitrha an-nujum. Mutukar al'umma ba za ta ringa cewa ba za ta sha ruwa ba sai an ga wata ya taurari sun fara bullowa, ma'ana duhu yayi, to wannan in dai tana shan ruwa kafin wannan lokacin, to ba za ta gushe ba ita al'ummar akan cewa tana kan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Al'umma ba ta zama akan sunna, ai ta rabu da alkhairin duniya da lahira. Allah ya tabbatar da daga yau akan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan mushira cewa shi wannan gaggauta buɗe bakin da ake yi sabawa mutanen da ake cewa a wanda al-maghdubi alaihim, ad-dallin wal maghdubi alaihim, wayannan da muka faɗa cewa da Allah subhanahu wata'ala ya rubuta azumi ɗin nan ga mutanen da suke kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. Dama su ma an rubuta musu, to sai ya zamanto su kuma suna wato ba sa gaggauta buɗe baki, ba sa gaggauta buɗe baki. Kuma sannan kamar yadda muka faɗa, aya ta zo ta kuma nuna cewa da su in mutum ma ya yi bacci aka samu bayan an sha ruwan ma ya yi wargi, bai samu ya abu nan ba, to bacci ya ɗauke shi, to kuma sai gobe iwar haka. Aka zo aka ce a'a, ba haka ba ne, wa kulu washrabu hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. A za ku yi ta cin abincin ku ba matsala, in dai ba alfajir sadiq ba ne ya riga ya kullu. To haka zalika wajen wato buɗe baki ba sa sanyi da wuri. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisi yake cewa wato ma yazalu din zahiran ma ajalun nas al-fitra li'anna al-yahuda wan nasara yu'akhirunahu. Ce mutane ba za su kushe ba a cikin wato rinjaye da ƙarfin addini. Yana daga cikin abu ne mai muhimmanci gaggauta buɗe baki, saboda in mutane suka kasance suna buɗe baki da wuri, Allah sallallahu alaihi ya ce to ba za su kushe ba wato akan wato ƙarfi da rinjaye, saboda Yahudu da Nasara su suna jinkirtawa. Sannan kuma ya tabbata dai a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yin buɗe bakin nan ne kafin ya sallar magariba, kamar yadda hadisin Abu Darda ya zo cewa Abubuwa ɗabi'u guda uku suna daga cikin ɗabi'u na annabawa, ɗabi'u ne na annabawa. Na farko, ta'ajilul fitri, shine gaggauta yin wato buɗe bakin an sha ruwa. Sannan kuma ta'khirus sahur, shi ma jinkirta sahur ɗabi'a ce ta annabawan da duk Allah ya aiko. Sannan kuma wada'ul yadul yumna ala al-yusra fi salah, sa hannunka na dama akan na hagu a lokacin da zaka tada sallah, wannan ma a ɗabi'a ce ta annabawa. Saboda kan kana so kai koyi da annabawa, ka zo sallah ka sanya hannunka na dama akan na hagu, ba ka sake shi kamar yadda wasu shashin mutane suke yi ba. Saboda haka wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu kalla. Wannan hadisin Imamu Tabarani ya rawaito shi. Sai kuma abin da yake da alaka da buɗe bakin, akwai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fi buɗe baki da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama kana yaftiru ala rudabatin, manzon Allah yakan yi amfani da dabino, dabinon da ake cewa lubiya, dabino mai zaki amma ba mai tauri ba, wanda za ga shi ana siyarwa dai gashi nan, kaje albirka ce musu abin nan. Sai kuma wato idan bai samu ba, to sai amfani da tamaratun, ga su nan busassu, sai ya amfani da su bai samu wayancan ba. Sannan kuma fa ilam yakun tamaratun hasa hasayatun mimma. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan bai samu wato dibino ba, to yana yin amfani da wato abin da ya shafi ruwa ya sha. Saboda haka yana da kyau ga wannan matakai ka tanadi dabino don ka samu kai ma kai koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wasu ba sa rabu da dabino don su ba wa ƴan uwa musulmi, saboda su samu su kare kansu daga barin shiga wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku ji tsoron wuta ko da da ɗan tsagin dabino. Ku yi ƙoƙari ku ɗan dinga yawo da dabino, ko wani lokaci yayi ₦50, 100 kana da ita, ɗan siyi ka bar shi a aljihunka, an zo kusa shan ruwa kana rarrabawa bayan Allah. Wannan kaɗai sai sa Allah ya kare ka ga barin shiga wuta, kuma ka tabbatar da mutane akan me? Akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda wani bai samu dabinon ba kuma babu 50 din, kawai ruwan zai fara sha. Amma kai ƙoƙari ka bashi ɗan dabinon, sai kaga kai ka taimake shi kuma ka taimake kanka. Allah ya sa mu dace. Sannan akwai abin da ya shafi addu'o'i da ake lokacin buɗe baki. Lokacin buɗe bakin nan abu ne mai muhimmanci ba. Da yawa ana buɗe baki, wasu ma a hanya. Zai kyau mutum da ya samu nutsuwa lokacin da zai buɗe baki, saboda akwai addu'ar da Allah baya mayarwa a lokacin da za ka yi buɗe baki. Hadisi ya tabbata daga Abu Huraira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa salasu da'awatin, addu'o'i guda uku, mustajabat, wato Allah yana karɓar su, wannan tabbas Allah yana karɓa. Na farko, da'awatul as-sa'im, addu'a mutumin da yake yin wato azumi. Duk mutumin da yake azumi, addu'arsa karɓaɓɓiya ce. Musamman in ka koma wani hadisin da ya fassara wannan, kafin na kawo raguwa addu'a mutum biyun, shine a wani hadisi ke cewa addu'ar nan ita ce inda al-iftar, a lokacin da za a yi buɗe baki, la turaddu da'awatun, ya ce yirsa mutum uku. Na farko ya ce as-sa'imu hina yuftiru, akwai mai azumi lokacin da zai yi buɗe baki ana so ya tsaya ya yi addu'a. Sannan wal imamul adil, shugaba ma mai adalci, shi ma addu'arsa Allah baya juyar da ita. Wa da'awatul mazlum, haka na addu'a wanda aka zalunta. Shi yasa wannan lokaci ne na a yi addu'a a kan wannan zalunci da ake yi na zuwa a ringa ɗauke mutane ana yin cinikinsu kamar dabbobi. Wannan zalunci ne. Ya kamata mutane in an zo shan ruwa ku dinga yin addu'a. Duk mutumin da yake da hannu akan irin wannan ayyukan, Allah Ubangiji ya mana maganinsa. Duk mutumin da zai kawo wa al'ummar Annabi rashin zaman lafiya da rashin aminci, to kaga lokaci ne wannan na abubuwa, ga addu'ar wanda aka zalunta, ga kuma addu'a ta mai azumi. Saboda kan an zo shan ruwa, kada ku dinga mantawa cewa wannan addu'a da mai azumi zai yi lokacin da za a yi buɗe baki, to wannan addu'ar Allah baya juyar da ita. Sai kaga kuma mutum ya wuni ya yi azumi, an zo shan ruwa ko ya manta. Wannan lokacin ya fi kowanne muhimmanci a wurinka. Sai ka zauna, sai ka kalli gabas, sai ka shirya Dama ka wuni da wasu bukatu suna nan sun dame ka, sai ka kalli gabas. Da zai yi ma kana zaune ka shiri, komai an shirya kamar yadda aka saba. Za ga yawanci in ka je inda aka ɗauki wannan gabar da muhimmanci sosai, za ga dama kafin a ce lokacin shan ruwa ya mutum ya zo ya zauna, yan dabinansa a gaba, ɗan abin da za a sha ruwa da shi a gaba, ana kallon wato gabas, ana jiran lokaci, ana kuma saka ka addu'a. To nan ma za ka iya, ba wai sai a baka ba. Yawanci mutane sun fi a baka. In a baka ne za ka zo an zuba kayan sha kuma an kalli gabas ana nan ma za ka iya. Da nan da can duk ana yin addu'a kuma duk Allah yana karɓa, musamman ma kai da kake imami, kake da azumin nan a bakinka. Saboda haka in kai haka din, to wannan addu'a Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa wayannan addu'o'in ba a juyarwa. Kaga yanzu addu'a biyu kenan mai ninki, ƙarfi biyu ka samu, ƙarfin zalunci da ake yi. Misali, ka gani mutanen da ake sawa rashin wato aminci, wasu mutane sun mai da mutane uwa dabbobi, an mai da mutane ana cinikinsu, an mai da mutane ana yin siyasa da su. Wannan abu ne wanda yake na zalunci wanda ba a yi haka. Saboda haka ga kuma azumi a bakinka, kuma ka zo ka zauna ka kalli gabas kana addu'a, Allah zai karɓa maka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya biya mana bukatunmu, Allah ya ba mu zaman lafiya. Allahumma hadina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fi ma a'tait, wa qina wasrif anna bi rahmatika sharra ma qadait, innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walayt wa la yu'izzu man adait, tabarakta rabbana wa ta'ala. لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أنعمت به وأوليت. نستغفرك ونتوب إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم آمنا في أوطاننا وآمنا على أنفسنا. اللهم آمنا في ديارنا وأصلح أئمتنا ولاة